Sannan ana so saurin buɗe baki, gaggauta buɗe baki. Da rana ta faɗi, kakka ce sai an kira sallah. An banci abun ko? Kamar yadda aka sani shine da ba za a buɗe baki ba sai an kira sallah. To ai shi limamin shi ladan ɗin shi ma ba sai ya karya yayi buɗe baki yake kira muku sallah ba ko? To ku kuma naku shi nashi an ina aka raba cewa shan buɗe bakin ladan daban da na mamu na saura, akwai inda aka raba haka ne? So idan rana ta faɗi ba a jiran kiran sallar ladan, in dai an tabbatar da ranar ta faɗi. Allah samu dace. To da rana ta faɗi ana so kai buɗe baki. Buɗe bakin a mataki guda uku ne. Abin da aka so shine idan za ka buɗe baki, ka yi buɗe baki da ɗanyen dabino. Annabi na cewa idan mutum zai azumi zai buɗe baki, to ya buɗe baki da ɗanyen dabino. Idan mutum bai samu buɗe baki da ɗanyen dabino ba, to sai ya buɗe baki da busasshen dabino. Idan bai samu ba, sai amfani da mene? Ruwa. Ina fatan fahimta. Wannan su ne matakan. Ibn Hazm az-Zahiri zo kan wannan matsashin Muhalla, sai ya ce to wannan tsarin fa dole dole ne. Ina fatan fahimta. Ya ce kawai in lokacin mu da baki, to dole ka je ka nemo ɗanyen dabino. Sai in ka kara ɗaya baka samu ba, ka ji mazaje ke da mala, sannan sai ka koma mataki na biyu. Amma in akwai wancan matakin na farko ka tsayal, ya ce to ka yi laifi. Saboda annabi ya ce in za a yi buɗe baki a yi alar ruɗab. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. A nan zan tsaya zan wata faɗakarwa ita ma. Ina jin wannan kalmar ce ta ja muka faɗa wani hali ake cikin yanzu. Dan annabi ya ce idan za ku yi baki falyuftir ala ruɗabi. Me ruɗab? Ina jin wasu suka fasa dabino ɗanye ba. To sai suka fasara ruɗab shine wannan khadarawat, wannan fruit ɗin nan. Saboda sun ce ruɗab, sai suka kalli to ai fruit ɗanyen abubuwa ne, suka sun ɗauka ce raɗibin raɗbu a ɗaura baguje ɗin nan shine zama ɗanyen abu. Amma ruɗab suna ne na musamman, sunan yanka ne na ɗanyen dabino. Gana cin Ƙur'ani ya zo ko? Wa huzzi ilayki bi jiz'in naqlati tasaqatu alayki ko tasaqatu da akwai ta ko tasaqatu alayki rudaban janiya. Allah ya ce na nan Maryamu ki sa kafa ki shuri wannan kututturan dabino din. Idan kika shure shi tasaqatu alayki rudaban janiya, danyen dabino nunanne zai ringa zubowa, ki ɗauka ki ci. Nan kuma prophetic medicine ya shigo a nan wajen kuma. To kuma ɗanyen dabino me yake sabin ɗin mace mai jego kenan shi kuma? Ka je ka bincika, za ka ji karatu Ibn Qayyim duk ya bayani a nan wajen. Ina fatan faɗa kin Ɗibbin Nabawi ya ware matsala akan cewa ga irin fa'idojin shi, ga khasiyya da yake da shi. Shi sa aka ce mata ce ɗanyen dabino ɗin. Da haka mai azumi shi ma yana da wannan warm ɗin, wannan zafin rana da zafin yunwa da suwaye da suwaye ɗin nan. Shi yasa aka sa daga ci aka ce ci ɗanyen dabino. Sannan bincike na kimiyyar zamani ya tabbatar da wasu sinadarai wanda shi ɗanyen dabino da busasshe ke da shi wajen buɗe kafafe da kuma wasa ƙwaƙwalwa irin wannan halin da ake ciki. Ina fatan fahimta. Ba ma so a wajen faɗin falalar ibada mu ringa kawo abubuwa na sahiya ko scientific ne, saboda hankalin da sai koma can ya bar asalin da ake so su gane. Malam Ibn Uthaymeen shi ya faɗakar da mu a haka a cikin littafinsa Kitabul Ilmi. Ina fatan fahimci wannan abun. A wa da haka ba da sai mu zauna mu ce to ga bincike game da cin dabino da buɗe baki da shi. Shi ma wani fage ne mai zaman kansa. Don haka cewa a ringa buɗe baki da ayaba da gwanda ba sunna ba ne. Kun fahimta? Ba sunna ba ne buɗe baki da wannan fruit ɗin. Hasali man ka ɗauka wannan shine sunna, to ka faɗa cikin bid'a. An fahimci abun? Shi yasa kun ga yanzu za su ƙara muku mene kuɗin kankana, za su ƙara muku kuɗin mene, duk wani ba za su ƙara muku kuɗi saboda mene? Saboda an ce wa'annan ne. Shi yasa gidan teburin masu kuɗi ba sai ka ga teburin mai kuɗi akwai kankana, akwai apple, akwai wa duka, amma ba dabino ko ƙwara ɗaya. Ko ba haka ake ba? An cika teburi da wasu abubuwa gaba ɗaya ba sunna duka. Ko mun ji abun ko? Da haka a gyara. Allah ya sa galiban dama lokacin zafi za ga lokacin irin dabino ana samun shi. Yanzu ga yana available ma ɗanyen dabino. Wannan shine sunna. Idan baka samu ɗanyen dabino ka nemo busasshe.
In baka samu ƙofa, ka sha ruwa. Wannan su ne matakan. Sannan za ka ci kuma ka ci mene mara, ka ci uku ko ka ci guda biyar ko abin da ya kamata da haka. Allah samu dace.